الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna nanata godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsirin Alkur'ani wanda muka saba yi mako-mako a kowace rana ta Alhamis daren Juma'a a wannan masallaci, wato masallacin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram. Yau ma kuma gashi cikin yarda Allah da ikonsa za mu tashi daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, sati da ya wuce babban malaminmu a Dr. Nasir Imam al-Khatib shine ya gabatar mana da darasi a nan, da fatan Allah saka mishi da alkhairi. Don haka mun kwana a cikin Suratul Muhammad ko kuma Suratul Qitali, mun kwana akan aya ta 3, za mu tashi a aya ta 4, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa'iza laqitumul ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
To, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana a kan nau'i'ikan mutane guda biyu. Nau'i na farko waɗanda suka kafircewa Allah da manzan shi. Nau'i na biyu waɗanda suka yi imani da Allah da manzan shi da duk abin da aka sabkarwa manzan Allah. Kaga kenan waɗannan sun zamanto kishe juna ko? Domin wannan sun yi imani da Allah, wannan kuma sun kafirce ma Allah. To Allah ya faɗi kowanne, ya faɗi sakamakon kowanne. Kuma abin da yake nuna cewa ba za su haɗu ba har abadan lillahi, sai dai ɗaya ya bar aƙida shi ya dawo kanta ɗayan. Wa'in ma kafirin ya yi imani, ko kuma shi mai imanin ya lalace ya koma kan kafirci, amma su haɗu kowa na kan tashi aƙida bai yiwuwa. To sai Allah ya ba mu labari a waɗancan ayoyi da muka yi na farkon sura, su kafirai Allah yana ɓata ayyukansu. Kenan in ma sun yi wani aiki da ake ganin ya yi kama da aikin lada ko an ma rubuta musu ladan a da, to a yanzu tun da suka yi kafirci, kafircin ya rusa wannan aikin da suka yi komin yawan ladan shi. Kaga kenan idan suna da lada da ya kai cikin duniya, kafirci na ɗaya rana ya rushe shi duka, ya koma zero zero. An fahimta? To bayan ba su da komi na alheri, 100% ba su da alheri ko ƙwaya ɗaya, ya ɓace ya lalace. To kuma duk kwanaki da yake zuwan musu Idan gari ya waye, rana ta fito, duk wani minti, duk wani awa, duk wani wuni, duk wani kwana, to su lahi suke karawa, domin babu alkhairi he sharri. Kenan sharrin rubuta musu ake. Wanda ya dogon kwanaki cikinsu ya yi lodin musiba, wanda ya gajeren kwanaki cikinsu ya ɗauki musiba ba ta kai mai tsawon kwanaki irin nashi ba. Shi kafiri yana ƙara tsawon kwanaki, yana ƙara ma kanshi sharri. Shi kuma mumini yana ƙara tsawon kwanaki, yana tara ma kanshi alheri. Nan za ka gane sharrin kafirci. Duk garin da zai waye cikin sharri ne kake tara ma kanka. Allah tsare mu. In ma kana da wani alheri, an rusa shi, kuma in kai kan ka gama an rushe shi. Shi kuma sharri yana nan tare. Ita kuma lahira awo ake tsakankanin sharri da alheri. To za ka je lahira ne, in kai kafiri ne baka da alheri ko ɗaya, sharri ne 100%. Da haka sai a wuce wuta kai tsaye, ko awo ba a yi.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Shi yasa Allah yake cewa fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ranar gobe kiyama ba ma ɗora ma'auni dan kafiri. To me za a auna? Ba ya da alheri bare a gwada. Ai mai alheri da sharri shi ake gwada a ga wanne yahi. To shi da ɗaya ya zo sharri ne tsantsa. To su kuma masu imani, Allah ya ce mana su dalilin imanin su, su an kankare musu lahinsu. Kenan in sun yi ɓanna an rubuta musu zinihi, imaninsu da Allah, imaninsu da abin da manzon Allah ya zo da shi ya sa an yahe wannan lahir. Al-islam yajibu ma qablahu. Musulunci yana rushe duk abin da aka yi kan a musulunta. Duk ɓannar da ɗan adam ya yi, idan ya ce la ilaha illallah ya shiga musulunci, to waɗannan ɓanna an rushe ta gaba ɗayanta, babu ita. Shi yanzu ba mai lahi ba ne, balma mai lada ne. Kwafin wancan shekaru na ɓanna za a rubuta mishi lada. Shine kafara anhum sayyi'atihim. To ba nan kadai ba aka tsaya, sai aka ce wa aslaha balahum, kuma sai Allah ya kyautata al'amuransu. Kenan kowane rana za ta fito, duk minti, duk awa, duk wuni, alheri ne ke karuwan mushi, alheri yake karuwan mushi. Shine daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda rayuwar shi ta yi tsawo, wa tsala umruhu wa hasana amaluhu, rai yayi tsawo aka tsufa amma kuma ana aikin kirki, to ne shine mafi alkhairin mutum. Mafi sharrin mutum man tsala umruhu, wanda rayuwar shi ta yi tsawo, wa sa'a amaluhu, kuma aikin shi na banna ya yawaita, yana aikin banna kuma ya daɗe, to shi wani shine mafi sharri. To bayan an haɗu waɗannan, aka faɗi dalilin da ya sa aka ɓata aikin wancan, da dalilin da ya sa aka gyara aikin wancan, aka yahe mishi lahin shi. Shi wancan aikin alherin da ya an rushe, wannan kuma aikin ɓannar da ya aka rushe. Kaga ai ba ɗaya ba ne. Mai ɓanna an rushe mishi, mai alheri an rushe mishi. Wai me yasa to aka rushe ma mai alheri alherin shi, aka rushe ma mai ɓanna ɓanna shi? Menene yake ba da irin wannan tagomashi? Menene kika wancan sharra? Sai Allah ya gaya mana a waccan aya ta baya ko, ya ce domin su kafirai sun bi ƙarya, sun bi shedan. Bin shedan yake sa a rushe aikinka na alheri, kuma ka dawo ma ana rubuta maka sharri. Su kuma muminai sun bi gaskiya, sun bi manzon Allah, sun bi Qur'ani, sun bi musulunci, sun bi Allah. Bin Allah yana sa in kana da lahi Allah ya yi maka. Bin manzon Allah yana sa in kana da lahi a yahi maka. An gane ko? Allah ce kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Haka dai Allah yake buga ma mutane misalin yadda abubuwa suke, dan ka gane matsayin musulunci da matsayin kafirci, dan ka gane sharrin kafirci da alherin musulunci. Musulmi duk yadda ya lalace, alkhairi ne, yana da alkhairi, yana da fa'ida. To yanzu bayan Allah ya magana kan wannan, dama sunan sura, suratul qitali, sura ce ta yadda ake yaƙi. Domin idan mutum ya ce maka ma ba a jihadi, sai ka soke kai, ka zama mahaukaci kenan. Allah ya ce faman itada alaikum
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Duk wanda ya muku ganganci, ya muku ta'addanci, Ku nuna mishi kuma kun iya wannan shigantaka, imani ne ya hana. To yanzu bari a ɗan raɗe kaɗan ya gane kuskuren shi. Amma ku he Allah ce naku yana doka, irin yadda ya muku za ku mushi, kar ku yi ƙari, kar ku wuce gona da iri. In ya kashe mutum ɗaya, ku kashe mishi mutum ɗaya, ya san kuma kun iya kisa. Wai addini ba alwalar sallah kaɗai iya ba, a'a, ya iya kashewa, kuma yana da izinin ya kashe in an taɓa shi, in an ce za a kashe shi. Ba wanda ya ce in aka zo za a kashe ku kawai ku yi shiru. A'a, wannan zancen banza ne. Sannan ba wanda ya ce in aka raina muku addinin ku, aka wulaƙanta ku, ku ƙyale. Idan mutum ya san zaman lahiya da ku, ya girmama addinin kuma ku girmama shi. Ya yi nashi, ku yi naku. Babu tilas ya shigo naku, amma ya yi nashi, ku yi naku. Kar ya ce shi zai yi nashi, ku ba za ku yi ba naku. Dan shi ne wanzu mu abin da yake faruwa, sai mutum ya zo ya raƙa nashi, kuma nashin ƙarya ne, bayan ƙaryai kuma ya cutar da mu ake. Ba wai a lahira ba, a addinance mu samu dinihi, a'a, a rayuwar duniya ma cutar mu ake. Shi kafirci in aka bazo shi, kai ma sai ya cuce ka. Yanzu misali aka ce a yi ta luwaɗi, ɗanka ya yi luwaɗi, ka biya kuɗi, ya yi ilimi, ya je ɗauko sida, shekara 30 ya mutu. Ƙasa ta ɗauki polisai, ta ɗauki jandarmi, ta ɗauki sojoji, ta biya 'yan lakwal, sun je sun yi karatu, sun zama injiniyoyi, an ba su aiki, to sun yi luwaɗi sun mutu. Shekara 2, 3 da fara aiki, ba a mai da ba kuɗin ma. Asara ne ko ba asara ba ne? Kaga ya cuce mu, kafirci ya cuce mu ko? Wani ya je an ba da izinin shan giya, ya shayo giya, ya zuwa dankare maka yaro, ko ya bige ka akan titi, a bige yake, wa ya cuce ka? Wata ta zo ta yaɗa muku zina a cikin gari, ɗan ruwan da ake muku na sama an riƙe, ‘yan albarkar kasuwar ta tsaya. Wa aka cuta? Ita ka ita cuci kanta? Kaga shi kafirci cutar da mutane ke. To wai su ce a yaɗa kafirci amma kuma a hana yaɗa addini. Da a ce mai kafirci ya je ya talla, mai musulunci ma ya talla, a bar mutane su zaɓa. A'a, su kafirai su ce a sa muku ku doka kar ku yi, su kuma a ba su izini su yi. Zalunci kenan ko? To sai Allah ya zo yana magana a yaƙi. Sai Allah yake cewa fa iza laqitumul ladina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai ta hanyar yaƙi, kuka yi fito na fito da su bisa sharuɗan da ake yaƙi, ba sharuɗan kai ka ɗauki makami a gaban kanka ba, ƙasa da shugabancinta da masarautinta da gwamnatinta ta zartar da wani hukunci, babbe jagoran mu ya ce to wannan abin ba za mu yarda da shi ba, kamar yadda shugabanmu na Nijar ya ce ya yarda ya kori Faranshi, kuma mu tashi mu kama a kore ta. To idan ta ɗauko makami muka ɗauko makami, mu in mutu ‘yan aljanna ne, su duk wanda ya mutu ɗan wuta ne. Yanzu ne ba ta'addanci ba ne, don gwamnatinmu ta yarda shugabanmu musulmi ne, ya amince in suka ce kulle mu ce cas. Shi yasa da sai da yawo suka ce suna zuwa muka ce bismillah ku. Mu dai ban mu fata a yaƙi, amma kun goye to Allah kaku da ƙararren kwana. Duk wanda zai taho ya taho ya biyo da lifafan shi. Dan wai ba za mu sami ido ba, kun ba ta'addanci ba ne muka yi. Kuma wannan yaƙin in muka yi shi a damu da su, mu musulmi ne, su kuma kafirai ne. Ko musulmi ya shiga cikin wannan yaƙin, ya shiga cikin ƙungiyar sai yawo, ya kama Nijar hari dan ba ta yi ba demokuraɗiyya, to shi musulmin ya yarda ya zama kafiri. Kun gane ko? Domin allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت.
Waqatilu
فقاتلوا أولياء الشيطان.
shaytan haka ne.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
Allah ke ce alladhina amanu, masu imani, yuqatiluna fi sabilillahi, suna yin yaƙi ne dan daga addinin Allah. To shikenan, idan ka ce to ai mu muna yin yaƙi ne dan kare Niger, yo ai Niger ƙasar musulmi ce. Idan bata zamna lahiya an yi addini? Kare ta kare su wane ne?
Idan ka ce to ai ku kuna magana ne akan dukiyarku da ake ɗauka, yau ai manzon Allah ne ce wanda man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda duk ya zo wurin kare dukiyar shi za a ƙwace mishi, ko musulmi zai ƙwace maka dukiyarka ba kafiri ba, wanda in ya ɗauki dukiyar kafirci zai gina, musulmi ma da zai gina masallaci ya zo da bindiga ce ba ni dukiyarka ka hana, ya kashe ka, kai ɗan aljanna ne, ka shahada. In ka kashe shi kuma ka kashe banza. Ya ce man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi wajen tsare mutuncin iyalan shi, ɗiyan shi da matan shi. Ka zo ka ce sai ka koya ma 'ya'yanmu yadda ake jima'i, shi kuma da za a aihi uban shi da zai aihe shi, wa ya kai uban makarantar jima'i? Shi kare da yake yi wa koya mishi? Zakara da yake wa koya mishi? Ɗan akuya gwani ne ko ba gwani ba ne? Kwana ke na ruri. Shi wace da kwaliye? Wani kawai tsari ne na iskanci da 'yan iska suke, ka ce ka koya mutane. Rishin hankali. To ka ce za ka zo ka ɓata mana 'ya'ya, ka yaɗa fasadi, ka yaɗa luwaɗi, muka ce a'a, muka ce ba da 'ya'yanmu ba, ka ce a'a dole 'ya'yanmu su huto, ba za su yi aure da wuri, muka aurar da 'ya'yanmu, ka yaƙe mu, muka yaƙe ka. Mun yi ne don kare ni mutuncinmu. Wannan mutuncin wane ne ce mu kare shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka man qutila duna irdihi, wanda aka ce an kashe shi dan mutuncin shi, wani sai ya zo sai ya ce sai ya wulaƙanta ka, kace ban yarda ba, sai ya ci ma mutunci, kace ban yarda ba, to in ka kashe shi ka kashe arne, in ya kashe ka kayi me? Kayi shahada. Ashe kaga alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru, su kuma kafirai yuqatiluna fi sabilit tagut, su suna yin yaƙi ne dan kare mutuncin gumaka da shedanu da demokuraɗiyya, wani abu na kafirci suke karewa. Shi ya sanya ƙiri-ƙiri aka ce Niger ta sabka daga tafarkin demokuraɗiyya, dole sai an yaƙe ta, a maido ta da ƙarhin tsiya, a kashe waɗanda suka gusar da gwamnatin demokuraɗiyya, a dawo da ta demokuraɗiyya. Muka ce a'a, ku zo a zamna ku ji bayanin me yasa muka gusar da gwamnatin demokuraɗiyya. Suka ce a'a, ba mu ai sauraron kuma wulaƙanta demokuraɗiyya ne kawai, ku mai da zaɓaɓɓun nan. Muka ce to an ƙi a mai da su. Ana maka kara kai baka san kunya kace ake ji ba, sai aka yi amfani da yaren da kake yi, to an ƙi a mai da kaka. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, duk wasu masoya shaytan idan suka zo ku yaƙe su. Haka Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Kulle-kullen shaytan, gutsuri ɗin shaiɗan, haɗe-haɗen shaiɗan mai rauni ne. Da zaran kana da tauhidi ka riƙe Allah, duk abin da ya tsara ya wargaje. Daga kaji an tsara maka ka bi wannan tsarin, to baka san Allah ba. To shine Allah ke cewa idan kuka haɗu da kafirai haɗuwa ta yaƙi, kuka yi mubaraza, idza wajahtumuhum, idan kuka yi huto na huto da su gaba da gaba, Allah ya ce fa darabal riqab. Sai Allah ke koya maka ya ce ku daki wuyayensu, wuyan za ku daka. Kaga yanzu da ja ana nuna maka in ka tashi harbin bindiga isaitin daga wuya abin da ya sama. Shi ba a zuwa likita a yi ofere a hudda operation, a hudda arshashi. Arshashi in dai shiga daga nan abin da ya sama, duk inda ya taba to an kare, an tashi daga aiki. Allah bai ce ba ku kakkashe, ya ce ku daki wuyayen ɗiyan banza da takobi, ku dake su. Saboda mi? Sun ce ba za a yi addini ba, ku kun ce za a yi addini. Sun ce ka abu Allah, kun ce abu Allah. To dole ne abu Allah, ba su isa su hana abu Allah ba. Duk duniya kada wani mutum ya zo ce ya hana abu Allah a mishi da'a. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma duk abin da zaka zo ka ce min na duniya wanda bai shahi hana mu addinin mu ba, duk zan maka biyayya. Amma idan ya kai ga he mun zama kafirai, to wallahi ba za mu yarda ba, kuma Allah zai kama mana. An gane ko? Allah ce wannan, Allah ke cewa ku da masa ƙarhi gobe ma kasa gangancin haɗa mutane. In dai har an yi huto na huto ba sulhu akai ba kafin a fara buga ba aka wannan, to ku tabbatar da kun kashe kashi ɗaya biyu cikin uku.
Shine askhantumuhum, kuka yawaita musu kisa, aka kashe su bila adadin. An gane ko? To me zai faru? Sai yake cewa fashaddul wasaq. Yanzu sauran da suka rage, ku su zama bursunan yaƙi, ku kama su, a musu ɗauri cikakke wanda za su gane ɗaurin ma ba na daraja ba ne, a mai da hannayensu baya, a ɗaure da igiya yadda ba za su mutu ba, amma su gane sun yi kuskure. Ku kama bayi, ku kama waɗannan, su waɗannan bursunan yaƙi ake kiransu, asir ake kiransu, ba su ake sa bauta ba. Su ana riƙe su ne saboda ƙila a iya fansa musanyar bursunoni, kuma a iya ɗora musu fansa su biya kuɗi cikin kuɗin da suka cuci al'umma, yanzu su kawo shi a sakan musu nasu. To idan kun samu waɗannan bursunoni, sai Allah ke cewa wa imma man
وإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Wa imma manna, ko dai ku musu kyauta, ku musu cikin alherin ku da baiwa, ku ce na sake kun, mun sake ka kyauta, bai biya komi ba, ba sharaɗin komi, kamar yadda manzo Allah ya saki Sumama. Wani kasurgumin kafiri ne, duk duniya shi ba wanda yake ki a wannan lokacin irin na manzo Allah. Da haka idan ya ji labarin ma kana son manzo Allah, in dai kun yi ido huɗu da shi sai ya kashe ka. Ko mutanen shi suka yi ido huɗu da mai son manzo Allah, to ya gama yawo. Yawo yake na kisan sahabbai, kuma fatan shi ina zai game da annabi ya kashe shi. Ran nan kawai sai aka ritsa da shi, aka danko shi. Sahabbai suka ritsa da shi, suka kashi gaban manzon Allah, ya kalle shi ya ce a daure shi cikin masallaci. Aka daure shi cikin masallaci. Aka kama shi abinci ya ce, aka kama shi ruwa ya sha, aka daure shi. Manzon Allah ya zo ce musu, mama, yau ga ka a hannu. Yaya, ina ta'addanci kuma? Ya ce ya manzon Allah, ya Muhammadu, in ka kashe ni na cancanci da kisa, da na yi lahi, ni mai lahi ne. In kuma kuɗi kake so in biya a wanshe ni, ko nawa ne mai su ne, jama'a ta za su ba da ko nawa ne ake so. Ya ce kuma in ka ce in yi tahiya ta haka nan, kuma na san karamcinka, kana da wannan karamci. Manzo Allah tahiya ƙyale shi. Washe gari ya sake mishi wani tambaya, ya maimaita wani, ce in ka kashe ni wallahi kai daidai, dan na kashe maka mutane, kuma inda na samu dama kamar kai da tun na kashe ka, ko wannan zancen ni ba in yi ba da ni. In ni ne na kama ka, wallahi ba na tsaya ma ina wani daure ka, kashe ka ni dani. Da haka kaga in kashe ni na cancanta da kisa. In ka sake ni karamcin ka ne, ka kai kana da karamci, in ka dora mini kuɗin wansa in biya. Manzo Allah ya ƙyale shi har kwana 3, sai ya ce mishi Sumama, an sake ka, tashi tafiyarka. Ya tashi ya tafi. Ya ga dai da gaske ne, yayi nisa, yayi nisa, ya ce ah, wai yanzu ni ne aka saki? Wannan mutumin da nake ki ya sake ni? Ya ce wannan mutum ba mutumin banza ba ne. Sai ya juyo dawo. Ya ce ya sallama, aka ce lafiya ka dawo? Ya ce ya manzo Allah, dawowa ne in musulunta, tsakani da Allah addinin gaskiya ne. Dan ni ba abin da na maka in ka raba shi dubu ka mana ɗaya, in na kama ka ko hira ba na yi da kai ba. Amma yanzu ka ce in tafi kyauta ga kuɗi, in ce ka ɗora mini ko nawa, na cancanci da kisa, ba kashe ni ba, kuma ka karɓi komai ba. Ce wallahi na haƙura, na bi na musulunta. Kaga kyauta ka sake shi ko? Imma mannan wa imma fida'a. In kun ga dama kuna iya sakin su kyauta, in kun ga dama kuna iya mi, kuna iya ɗora musu fansa. In kuka ɗora musu fansa sai su biya. Wani e biya miliyan 200 a sake ka, sai je ka kuɗi a mushi kuɗi kuɗi a kashi. Yaƙi aka yi da shi. To amma in ba wannan wa, wannan abin da 'yan kidnapper suke, mutum ya zo ya ɗauki mutum ya ce ya ɗora mishi kaza, wannan haramun ne. Kuɗin da aka ci haramun ne, wanda ya ci abinci da wannan abin ya ci haram. In ka ƙoshi ka ƙoshi da haram, in ka mutu wuta zaka. Dan babu haram ɗin da take ɗaya bayan ɗaya, lodi bisa lodi irin wannan kuɗin. Ka kama musulmi ɗan uwanka ka je ka saida ka ci kuɗin.
Ka kashe wani. Wallahi wannan mutanen su ji tsoron haɗuwarsu da Allah. Ba ƙwaya ba da ake ba su, ba ziga su da turawa suke ba. Ka san turawa ne suke ziga suwa? Don wannan ta'addancin ba a yin shi ba sanin manyan mutane. Ƙarya ne. Babu wani ɗan ta'addar da zai zo sama da shekara 2. Ku ji ko yau abin da ya faru a garin Ɗan Sadau ta jihar Zamfara yau ɗin nan. Yau ne ko jiya ne ko? Jiya ne ko? Shi wannan dama na ɗan ta'addan ya ɗora musu kuɗin haraji da za su biya shi na zaman ƙasar shi. Kaga ƙasar shi ce ba ƙasar wani bace. Ita wa Zamfarar da gwamnan ta, shi gwamnan Gusau ne, shi kuma gwamnan daji ne da garuruwan suke daji. Tinubu kuma gwamnan Abuja ne. Shi ya ɗora ma wannan garin Ɗan Sadau, ka ɗauke shi kamar garin Dogo ko ya ɗan ɗara Dogo kaɗan. Ya kai dai mutum kamar 30,000 haka ciki ko 30,000 da wani abu a cikin shi. Ya zo ɗora musu miliyan 20 da ba su biya ba, ya zo ya kakkashe mutum sama da 50, ya tai da wasu, ya tai dabbobinsu. Kuma ya shiga ƙasar shi ya zaman shi a cikin jihar Zamfara. Gwamna bai da izinin ya mishi magana, shugaban ƙasa ma bai da izini bare gwamna. Rundunar sojojin Najeriya ba ta isa ta kawo mishi hari ba, dan an hana ta. Domin ba ƙarhi ba ne ba ta na iya kawo musu hari. Wallahi tana da ƙarhi, tana da makamin da za ta kama su a awa 24 an ƙare komi. To gwamnatin Najeriya da ita ake abin, ta san abin, uwayen gidanta 'yan demokuraɗiyya, turawan yammacin duniya su suke son wannan arewacin Najeriya a lalata shi. Domin daman duk duniya a yanzu ba inda ake ƙi irin na arewacin Najeriya. Ga mu dai muna yawan aihuwar 'ya'ya, sai ka samu mutum ma mai 'ya'ya 40 ba sa son wannan. Domin yawan mu zai hana musu lumfashi da sata. Ga mu muna karanta addinin mu, ko mun yi boko to he mun karanta Alƙur'ani. Ƙur'ani ya ba mu labarin sharrin su da wannan, kuma muna bayyana ma duniya. Kuma duk duniya a yanzu ba inda zaka samu ana bayyana sharrin Yahuda kamar arewacin Najeriya da Niger. To yaya za su yi su raga mana? Amma ka ce rundunar sojan Najeriya ba ta da ƙarhin daƙile wannan abin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Da haka gwamnati ko dai ita ce da kanta take yi, ko kuma uwayen gidanta ne suke yi, batta so, amma ba ta da izinin ta ce kar a yi saboda biyayya da take musu, ba ta iya taka musu birki ko mun ɓanna suka yi. Ba haka ba ka Nijar? Zamanin 'yan demokuraɗiyya a nan Nijar, barikin soja za a tarda guda a kashe. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu rasa yaya aka yi sojojin mu, he a ce shi da kanshi shugaban ƙasar da aka sarke ya ce sojojin 'yan ta'adda sun hi namu iya yaƙi kuma sun hi namu kayan yaƙi. A'a, yo kayan yaƙi sun yi su dan bai ba su ba. Ko yaƙin sai an musu izini bai musu ba. Kaga kayan da yake hannunsu bai kai ba na 'yan ta'addai, ko kuma in ma ya ba su, to kayan da za a ba 'yan ta'adda wanda Faransai za su ba su na zamani ne fiye da namu. Sun hi namu ko ba su yi namu ba? Yanzu yau da aka rushe waccan gwamnatin, aka kuma rushe demokuraɗiyya, aka ce Faransa san inda dare ya miki, da Allah sun taɓa ka hari suka ci nasara? Kai ba ma su ka hari ba, yanzu su ake nema ma a je a gudu suke ana neman su. Wannan ya nuna maka kenan in dai har gwamnati da gaske take, akwai ɗan ta'adda ke yin ƙarfinta. In ka ga ɗan ta'adda ya fi ƙarfin gwamnati, to ba ɗan ta'adda ba ne, wata gwamnati ce. E, in wata gwamnati tana bayan shi, ƙasashe masu hali, masu ƙarfi, wanda sojojinsu in kuna da 100,000 suna da 500,000, kuma suna da makamai na zamani su suke ƙerawa, kaga dole ne su hi ƙarhin naku. Amma ba 'yan ta'addanku ba ne suka hi ƙarhin ku, a'a, masu bayan wanda suke bayan 'yan ta'addanku ne suka hi ƙarhin ku. An gane ko? Imma mannan ba'adu wa imma fida'a. Sai ce hatta tada alharbu aw zaraha. Hasan da yaƙi ya ƙare. Menene ƙarewar yaƙi? Ko dai mutanen suka bi suka musulunta, bai yiwuwa mutanen da suka musulunta gaba ɗaya a duniya. Ayar da Allah yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Wa Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Ta suratul Baqara Allah ce wa qatiluhum, ku yaki kafirai, hatta la takuna fitnatun, har ya zamanto babu sauran wani fitina, wani kafirci, wa yakuna din, addini ya zamanto lillahi, na Allah ne, dan Allah, Allah kaɗai ake ma. A can kuma zai ce wa yakuna dinu kulluhu. Bambancin wannan ta suratul Baqara da ta Anfal, kulluhu a Anfal, a can kuma babu kulluhu, kawai shine bambancin su. To idan aka ce duk addini ya zama na Allah ne, kowa zama musulmi kenan? A'a, ba kowa zama musulmi ba, dan ko a zamanin manzo Allah ai wanda suke nan ba musulmi ba ne. Dokar da ake bi ta ƙasar ta zama musulunci ce. Inda za ka gane addinu aka ce, can cikin suratul Yusuf sai ana magana akan Annabi Yusuf, aka ce ma kana lahu an yi akhudha menene akahu.
ما كان له أن يأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Bai dacewa ga Annabi Yusuf ya riƙi ‘yan uwan shi da dokar mulkin Masar. Kaga addinin su dokar su, ashe doka ita ce addinin. Idan ƙasa ana hukunci da addinin musulunci, to wannan ya zama to wa kuna dini kulluhu lillah. Bai hanawa akwai Kirista a ƙasai na amana, akwai ƙa'idodi zai yi aikin shi mai namu, ba a rasa wani mutum bai musulunta bai na bori, akwai tsari da zai yi musulunci shi mai namu, da zai yi kafircin shi na bori mai namu musuluncin. Amma doka ta zama tawa, ƙasa ta zama ta suwa, mu 99 musulmi ne, kaso rabin kaso su ma baƙi kiristoci ne. Sai a ce a'a, an zo wai yan demokuraɗiyya da aka zo wai Nijar tana da addini, suka ce a'a, bai kamata ba tana da addini. A ce ba ƙasa ba ce, ƙasar ban ruwanta da addini, kai mutum dai ɗan ƙasan kaga dama kai addinin ka, amma ita ƙasar ka ba ruwanta da addini, ko wani irin addini ma zo. Tsakaninku da Allah wa aka daƙile wa aka magata? Domin inda aka ce tana da addini, duk rashin kunya ka kace mai kaso ɗaya shine addinin mai kaso ɗaya ne addinin ƙasa, ko addinin mai kaso 99. To tunda aka gane ku ke 99, sai aka ce to Amerika tabbata da addini don waɗancan a ba su damar walalawa. In aka zo da luwaɗi kace ya sa ma addini, a ce ba ruwan ƙasa da shi. Kai in baka yi luwaɗin kar ka yi, amma ka hana yi. Kaga layi kenan ko? Wannan 'yan siyasa wanda suka je conference national gaba ɗayansa kakka ware ɗaya ma. Illa waɗanda ɗaiɗaikun da suka ce kar a irin su Professor Jibba Hammani, irin su Hambali Jinju, irin su shugaban Muriga Ismaila, Umar Sama'ila da ire-iren su wasu ɗaiɗaiku su ne suka ce kar a yi. Amma duk waɗannan 'yan siyasa, waɗannan manyan shugabannin farti-farti da wanda suka yi taɓa shugabancin ƙasa da wanda ba su taɓa bai suna jiran gado ana ta adawa, dukkaninsu ne suka ce ba su yarda ba ƙasarsu ta zama addini. Shi yasa Allah shi kuma ya wulaƙanta su, kowa sai da ɗanɗana ma kowa bala'i. Dama Allah ce in kuka ki Allah shi yalbisa kun ba wannan shi'an sai ya cakuɗa ku, ku yi ta gaba, liziqa ba'dukum ba'asa ba'd, sashe ya ɗanɗana ma sashe. Idan tarayya ta kama ta ɗanɗana ma 'yan CDS bala'i, ta ɗanɗana ma 'yan Lumana, in Lumana ta kama ta ɗanɗana ma 'yan tarayya, in yamma ta kama ta ɗanɗana ma 'yan wane ne, in wanne ya kama ɗanɗana ma wannan, wannan ya kai wannan gidan kaso, wannan ya raba bartun wannan, wannan ya kori wannan, wannan ya kuma dukansu 'yan demokuraɗiyya ne. Allah ya gama su, tunda kun ce ba addinin Allah to kowa ku kun zauna ba lahiya. Har ma da wani da wannan Hambali Jinji ya ce ya kamata ƙasar nan ta zama ta addini ce domin kaza kaza, ya faɗi dalilai na ilimi na hankali. Sai wani ɗan iska sha-sha-sha ana kiran shi Ballaci su, dan ba za mu ji kunya kama sunan shi ba saboda ya cuce mu. Sai ce ai ba za mu bar ƙasar mu ta lalace ba ta koma ƙauyanci tana bin wani addinin musulunci. Mu dai abin da za mu yi demokuraɗiyya za mu yi, kuma ƙur'ani sai an gan shi a kan shara kafin ƙasa da shekara 1 da wata 3 he gashi shi a kan sharai yana cin abinci a shara, ya haukace a shara, ya mutu a shara.
Ƙur'ani bai je shara ba, shi ya je shara. Kuma har Ƙur'ani, har ƙasa ta daɗe, Ƙur'ani ba zai je shara ba. Kai kuma ka je shara, za ka shara. Domin bola jahannama ta hi bola duniya. To kenan mutane in suka musulmi, in ƙasa ta zama ta musulmi, ana shari'ar Allah, ita shari'ar Allah za ta ba kowa haƙƙin shi. Kafiri ba a taɓa dukiyar shi, ba ƙa'ida. Kafiri ba a kashe shi, balma in ka kashe shi za a maka hukunci, komin imaninka. Kafiri ba a hana shi addinin shi. Kafiri ba a hana shi aiki idan ya cancanta da aiki. Kafiri ba a hana shi sana'a. Kafiri ba a hana shi gina gida. Kafiri ba a hana shi komai. Musulunci ya da wannan ka'ida, kuma kun ga yadda yake tsare al'umma ko? Inda za ka gane haka, yanzu nan 'yan Nijar, 'yan ina da kale, 'yan Nijar ne? Akwai musulmi ɗaya tak a cikin 'yan ina da kale? Za su shigo Nijar da ke ƙasar musulmi ce, su tafi daga nan haddar bisu. Yawo daga nan su je har wajen tabo take. Kuma karen nan ba saye ba ne suke kamawa suke. Garuruwan musulmi ba arne ko ɗaya, su je su kwana su wuna, a ba su ma abinci, a yi mu'amala da su. Dan addinin mu ya ce mu yi mu'amala, wa an taɓa kashe wani? Har lahihika suke yi, madadin a kashe sai dai a yi ƙaransu. Shari'a ta musu shari'a wannan ko? Laihi nawa suka yi, an kama sama da matan mutane. Haka ne? Amma da yake ƙasar musulmi ce kaka. Da Allah ina ce maka kai a matsayinka na musulmi, je ka daga unguwar Bawa ta jihar Kaduna, ka ɗauki mota ka kasa hancinka ka ce kana so ka je Kafancan, daga nan kana so ka je ka shiga Jos, ka ga ka je da rai. Wata ƙabila wurin kurum ta hana in dai mutum musulmi ne, to in ya bi wannan hanya ba ya yi magana ba, ba zamana ba zai, yana wucewa a mota fa. Mota ko tana tahiya a sana'alar za a tsaida su a diba, a diba, in an ga musulmi a huddo shi a datse. Kuma shekara ta hi 10 wani bai shiga ƙasarsu. Amma mu da musulunci ne a shigowa ina? Ka ga yadda bature zai zo ƙasar nan, irin yadda ya cuci al'umma, amma mutane su yi mu'amala da shi, a bashi abinci, a yi komi, har a mishi kyauta. Shi a ƙasarsu bai da wannan mutunci, saboda suna tare da ni kafirci. Mu kuma muna tare da mi musulunci. Shi musulunci yana da hankali, kafirci kuma baya da hankali, kafiri bai da hankali. To kafircin ma ba hankali a cikin shi, bare kafiri yayi. Kafirci babu adalci, zalunci ne. Da haka nan wal kafiruna,
والكافرون هم الظالمون.
Duk inda kafiri yake azzalimi ne, duk inda mumini yake kuma adali ne. Wal kafiruna humuz zalimun. An gane ko? To wannan shi ya sanya hatta tada al harbu awzaraha, har sai sanda aka kunce ɗamarar yaƙi. Malamai suka ce to wannan aya mansuha ce da ayar da Allah ke cewa, wannan Allah yana cewa idan kuka fa idan salaha al ashhurul hurumu, idan watanni masu alhurma suka wuce, faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su. To tunda haka ne, wannan ya zamanto aya an shahi ta kenan. Wasu ka ce a'a, yaƙi kullun yana nan, amma zaman lahiya ake fifitawa. In ba an hau ku ba, ku ga kuta da rigima. Shi yasa duk in ka kalli musulunci bai taɓa kai hari ba, ka mishi ake. Shi musulunci duk inda ka ji an ce ya je ƙasa kaza ma, a'a, labari aka samu ƙasar tana shiryawa za ta ka hari, sai aka rigaye ta aka tarbe ta. Kamar misali, super power zamanin manzon Allah guda biyu ne, ƙasar Farisa da ƙasar Rum. Sai ƙasar Rum ta yi shawara, shugabansu ya kira mitin na security. Ya ce mun ji wani mutum da ya fito yana cewa annabi ne shi, mun ji yana samun galaba, yana samun mabiya da yawa, har ma in yi yaƙi da makwabtan shi Larabawa ɗin nan yana cin su da yaƙi. Ya ce to a matsayinmu na ƙasa, daular da take super power ta duniya, wannan mutumin barazana ne a gare mu. Dan in ba mu ta ɗauki mataki ba, sai mulkin shi ya zo wurin wannan namu, ya karɓi wannan mulkin wannan wurin. Gara mu ɗauki mataki tun kan yayi ƙarhi mu daƙile shi. Ba a barin abokin gaba ya ƙarfi.
Sai labari ya kama manzo Allah, ƙasa mafi ƙarfi a duniya tana shiryawa za ta kama ka hari. Sai manzo Allah ce to irin waɗannan ƙasashen masu ƙarfi ba a bari he sun zo. Ai in suka riga suka zo an yi ɓanna. Ba za su tabe sun ɓanna. Yanzu mu shirya kansu shirya mu je mu kai musu mu ce ga mu mun zo, mun ji labarin za ku zo, mun hutar da ku ba kun tayya ba, ga mu. Ka san arne ko ya tsoron wannan abu. Da haka sai manzo Allah ya ce to a shirya a tahi yaƙi, a je Tabuka, shine frontier tsakankanin jadidat wannan jadidat Arab da ƙasar Sham, wanda Sham din tana ƙarƙashin Rum a lokacin. Manzo Allah tare dakaru 36,000 aka je. Da haka da suka tsorata ya aka yi sulhu. Har zuwa lokaci da suka karya sulhu aka yaƙe su, kuma aka ci nasara. Ita sufafawa, ya gama kuma cin nasarar sufafawa? Wallahi kun ga Amurka a ƙasa yanzu ba Faransa wanda kuke ta tafi wace, kaga wannan abin da aka wata, wallahi ba ta ƙara cin yaƙi har duniyar tashi. Ita ta zo ƙarshe kenan. Ita kuma demokuraɗiyya ba ta shekara 3, he in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari. Domin ƙasashen da suke shegantaka ɗari mai gindin demokuraɗiyya duk sun kare nan da shekara 3 in Allah da sun tsiyace. Wannan ƙarhin makaman babu shi. Kai yanzu baka ga ga Isra'ila can da Amerika da Faransa da wa da wa da Ingila da waye sun shiga zirin Gaza. Zirin Gaza waɗan wani wuri ne cikin ƙasar Isra'ila. Duka duka tsawon zirin Gaza kamar daga nan da magarin ne tsawon shi zuwa take ta kilo 50. Faɗin shi kuma haka kamar daga nan zuwa murya kilo 20. Shi ne hudu waɗannan ƙasashen suka shiga kadiba ruwan sama ruwan wuta a ƙasa. Amma yanzu yadda suka ce za su janye sojojinsu na ƙasa don ana musu mugun kisa, sai suka ce wai hutu za a tahiya ji kai ya noma. Wa ga maka yaƙi ana hutu, gudu ne za a yi. Zamaninsu ya zo ƙarshe, su fafawa an ka ƙarshenta. Daman Allah yana cewa wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha azaban shadida kana zalika fil kitabi masdura. Babu wata alƙarya sai Allah ya halakar da ita. To su ma sai sun halaka kan kiyama. To kila lokacin ne ya zo, dan kiyama ba nesa ba take. Alamominta da suna bayyana manya ne bisa mai. To yanzu kaga daman tsakankanin bayyana ƙananan da bayyana manyan, su waɗannan manyan ƙasashen za su halaka. To yanzu lokacin halaka su ya zo. Ita Faransa da Amerika da su Ingila su wani Belgium, wannan tarayyar Turai din ƙasa ne za a shi. Eh, in Allah da ka ɗauki bature direba ɗan Faransa yana saba mai gida yana maka wannan, sai ka ɗauke shi direba ka ce to wanda ya kowa ƙware wannan iya tuwo ya zo ya riƙa maka abinci da kai da iyalanka. Yana cewa mai gida in an tashi na yi abin kari breakfast yana kan tebur. Kana cewa to ina yin azkar ban kare ba, saurara dai. Wallahi wannan za ku kaman wasa sai an yi haka. Wani in bai gani ba kwanan shi ya kare, wallahi wani ya gani he kun ɗauke su aiki. Shi ne hatta har tada harbu auzaraha, yaƙi ya ƙare. To shi yaƙi ya zai ƙare, yaƙi bai ƙarewa. Kamar yadda da aka zo wasu ke cewa yanzu he mu sai da dawakanmu mu ajiye takubbanmu, yaƙi ya riga ya ƙare. He manzo Allah ya ce la al'ana ja alqitalu, ai yanzu ne ma yaƙi yanzu. Matukar akwai gaskiya to shikenan ku akwai ƙarya. In dai akwai ɗan adam a duniya to he an samu ɗaya yana ƙarya ɗaya yana gaskiya. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Shi Allah shi ya halicce ku, cikin ku ku mutane akwai wanda Allah ya shi kafiri ne, kuma cikin ku ku mutane akwai wanda Allah ya shi mumini ne. To me ya sanya aka gabatar da faminkum kafirun kafin a ce wa minkum mu'min? Sai da aka ce akwai kafirai kafin a ce akwai muminai. Ba girma ba ne, saboda yawan da suka yi muminai. Kafirai kullum sun yi muminai yawa. To tun da haka Allah ya tsara duniyar, kullum akwai kafiri, kullum akwai mumini. Kenan kullum akwai gaskiya, kullum akwai mi? Kullum akwai azzalimi, kullum akwai mi? Mai adalci, kullum akwai mai amana, kullum akwai dan cin amana. To gaya mini tsakankanin maci amana azzalimi da mai gaskiya adali akwai zaman lahiya? Shi wannan so yake he ya cuce ku, wannan so yake ko a zamana lahiya ka a cuci kowa. Akwai zaman lahiya?
Yaƙi ba zai ƙare ba kenan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Wata group ɗin jama'a, ko da musulmi duka wasu sun yi rauni, sai an samu wasu 'yan ƙasashe ɗaiɗaiku da wasu 'yan gwamnatoci ɗaiɗaiku, kamar irin su Afghanistan. Yanzu ka diba duk gabashin Asiya ɗin nan, ƙasa Afghanistan ce, dibi duka tarayyar Turai suka zo da Amerika suka ka iya makamansu. Aka shekara 20 ana yaƙi, su da kansa suka gudu. Gwamnatin da suka kora ta sake dawowa ta karɓi mulkinta, kuma ta ce dokan musuluncin za a yi, kuma suka yarda a je a yanzu dai sharrin baki. Lam yadurrukum illa
لن يضركم إلا أذى.
ba abin da za su sai wannan zage-zage, an taka haƙƙin ɗan adam, an kare haƙƙin mata, zo ka karɓa musu. Ga wurin na Afghanistan an hana matan zuwa lakwalin, zo ka karɓa musu. Ai da ka shiga ka ji abin da kai wace ka gudu. Yanzu ya rage a BBC su zagi wancan su wannan, shi ya rage wannan, ku je ku yi kan kuɗin ku su kare, BBC ta tsaya. Wannan ba a hana su. Lan yadurrukum illa azan, sai wannan cutarwa kawai, ku yi haƙuri. Kaga kenan wannan ce za a ci gaba dai, amma sai an samu wata jama'a suna tsaye kan gaskiya duk inda zamani ya lalace, duk inda duniya suka zamanto 'yan son kuɗi, sai an samu wanda ya fi son addini da kuɗin ko miliyar nawa zaka bashi. Kuma wallahi ga dukkanin alama ɗan Nijar kowanne ya ciki. Wallahi ɗan Nijar kaso mafi rinjaye suna ciki. Dan yanzu misali idan da za a samu wani gari da suke musibar awo, hatsi ya ƙare musu, suna wahala, mata ga suna suna gararan ba, suna bara, mazan suna bara, aikin yi babu. Idan da zaka ce to ku da wannan gararan ba ku shiga addinin Kirista, ga bahunnan abinci, ga kuɗi, ca za su yi la, muna nan tare da Annabi Muhammadu. Kuɗi ya yi amfani? Kai ba da ɗan Nijar wane ne zai wani da yunwa a ce mashi ga kuɗi ya kafirci, ce ka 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 gare mutu akan musulunci. Haka ne ko ba haka ba ne? Ɗan dako za ga yana dako, sai an ɗora shi bahu ya samu na girkawa, amma kun bai bar ba azumi. In ka ce mishi ma akwai sauƙi, ce a ni azumin nan gaskiya ina shakka a raina, saboda yana da imanin ya riƙe addini duk yadda zai sha ya mutu akan addinin ya hiye mishi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai ba kuɗin ba ne babu, akwai iskancin da in kai zaka samu kuɗi, amma mutane sun san shi ba su yi. Sai wasu ƴan ɗaiɗaiku da ba ka rasa ba, ka san ko a tandun kwalli akwai gabas ko? To irin waɗannan ɗaiɗaikun ai ba ka rasa ba, ko a zamanin manzo Allah ai akwai wasu ɗaiɗaiku ƴan iska ko? Akwai wasu wanda ba sa addini. To a zamanin annabi ma akwai wani shi yana nan yana ɗan duniya ne shi, ina ga zamani namu dan an same su. Da haka in ka kalle su amma ba su ya kilga ba, ba su wuce ba waɗannan 'yan demokuraɗiyya sun dukkan su sun kai mutum 500,000 wanda za a gyarawa da Faransa ba miki kashe kowa, ni da ɗana mun huta, a ce eh da matarka da ɗanka kai ba matsala, da karanka na huɗu, wa rabi'uhum kalbuhum. Ka gane ko? Kukun tsira an baku, amma ban da sauran. Sai ce to ba matsala, ai ba su da yawa. Ka gane a 'yan siyasa ma ba kowa ke da irin wannan ba, a wanda suka yi boko ma ba kowa ke da irin wannan haukan ba, wasu ne suke da irin wannan haukan, ba su da yawa. Amma ɗan Nijar mai asali, ɗan mutunci, ɗan babban gida, ba ya yarda ba a ce ya haɗa kai, a haɗa kai da shi a matsayin na musulmi, a cuci musulmi, a cuci iyayen shi, a cuci addinin shi, a ƙaryata Annabi Muhammadu, a zagi Annabi Muhammadu. Yala ɗan musulmi zai haka? Mai asali zai haka? Sai mara asali. Kuma ɗan Nijar ne, mu bar shi ɗan Nijar ne, asali ne babu yau dole ne ɗan Nijar. Ai akwai wasu wure presentation ɗin mu a jahannama ko? Dole ne sai kowa ji aljanna? Ai akwai wasu delegation na Nijar in an je a jahannama ina ɓangaren 'yan Nijar sai su ce ga mu. Ina 'yan ɓangaren 'yan Nijar wanda za su shiga aljanna, ku kuma sai ku ce ga ku ba? To yanzu wancan bai taimake ka ba da ya ce wani eh ruha mana asiri ni in kama hanyar jahannama zan yi cuta in yi zalunci a haɗa kai ni a cuci kowa dan in tafi jahannama da hujja. Kai kuma ita ibadai ka wakilce ni aljanna, kai dan gidan da za a bani aljanna da nawa ne, kai riƙe in ka je ka zama makwabci ka gama duka. Yau mata gabi ne ka zama.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Ranar da Allah zai haɗa mutane liyawmil jam'i, ga wunin haɗuwa shi ne kiyama. Allah ce zalika yawmut tagabun, shine wunin da za a yi kamun ga. Ka ga ga gidanka he an gwada maka shi a ce saboda ba kai ba imani, wannan gidan naka da ƴan matan da kaza da kaza an haɗa ma makwabcinka da ya zo aljanna. Da Allah ne ba za ka ji daɗi haka ba? To ai mun gode wa Allah. To kenan ba za a gushe ba sai an samu min masu riƙe da gaskiya. Yuqatiluna hatta yuqatila akhirahum ad-dujjal, har sai an samu na ƙarshe da za su fafata da dujjal. Kenan abin nan zai dogi har kiyama. Idan a can an ci nasara, to a can za a faɗi ne. Dama abin da ake so, ka riƙe wuta a zamaninka, ka ƙarya ta bayyana a zamaninka, gaskiya ka sa ƙarhinka, ka sa iliminka, ka sa hazaƙarka, ku kama ma juna, gaskiya ta tabbata. In kun mutu, wani abu in ya zo suka saki lahi nasu ne. Yanzu kakanninmu da suke riƙe gaskiya da iyayenmu har suka mutu kan imaninsu da addininsu, ana kisansu da yunwa da waye suka daure. Mu in muka zo muka ce to mu mun sallama, wa aka ja da Faransa? Oke, za ka ja da Allah, ba za ka ja da Faransa ba ko? Idan aka je lahira sai a tambayi mahaifanmu? A'a. Mu kuma sai a ƙyale mace tunda mahaifan kuma mutanen kirki ne, ku ku wuce. Haba malam, tilka ummatun
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
laha ba mata waɗancan al'umma da suka yi abin kirki, uwaye da kakanni sun wuce, an rubuta musu, an ba su sakamakonsu. Laha ma kasabat, abin da suka aikata na alheri yana tare da ita. Wala kun ma kasabtum, ku kuma duk yadda kuka yi, in kirki kuka yi, in tsiya kuka yi, kuma na nan tare da ku. Ba a ma tambaya ku me suka yi, su ma ba za a ce musu ba dan me ƴaƴanku suka yi kaza, tunda ba su suka jona ku akan wannan abin ba. Sun dora ku akan kin Yahudawa, sun dora ku akan kin kafirci, sun dora ku akan san Annabi Muhammad, suka bar ku a haka. Daga ba kuka ce kun waye, kun gano da zaman jahiliya aka yi da ake kyauta sallah ko da ana ma kai da an yi jahiliya, yariya tun da shekara 13 a mata aure. Ko ce yanzu kai ka waye, ta yi zina tana shekara 10, ta kai har shekara 20 tana zina, ta a hidiyan banza a meƙa ma kiristoci su rena, shi kenan su ƙaru mu mu ragu ko kai ga ka mugu ka waye, je ka to da ka waye, mu ba mu waye ba. In aka je lahira inda nan ne babban birni, domin duk wani ƙaramin birni a nan wallahi wata kafital da ƙaramin birni, sai an je lahira ya ga nan ne babban birni, sai ga suwaye ƴan ƙauye a can, suwaye wayayyu. Sai ga ashe kai a banza ƙauyanci ne kai a ƙauye, duniya dukan ta ƙauye ce. Sai ga ga wurin da ya kamata ka zama ɗan birni kun baka waye ba. Aliyu Na Mangi ce kafirai ga talauci, ga su baki, ga wuta guje, ga hayaki, ga shi huskar ta yi matsi, ba su san kowa a lahira ba. Dala ka je gari ga ka talauci, ga ka bako, baka da daraja, ga rishin kyau. Akwai matsala ko babu? Ci gaba aka raba kan lawo.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Zalika, wannan abin da Allah ya faɗa, ya faɗi muku ne shi, ya wajabta muku yaƙi don ku samu lada. Ba an ce ku yaƙi ba ne don Allah ba zai iya ba. Ai, Allah ya yaƙi mutane a wasu lokuta da dama, shi ya kashe kafirai da kanshi, musulmin zamanin ba su iya kashe su ba. Fir'auna yaƙi suka yi da Annabi Musa? Annabi Hudu ya yaƙi da Adawa? Annabi Salihu ya yaƙi da Samudawa? Annabi Ibrahim ya yaƙi da mutanen shi, kafiran zamanin shi? Annabi Lut ya yaƙi da kafiran zamanin shi? Annabi Shu'aib ya iya ma nashi? Duk waɗannan ba su da ƙarhin tunkara kafiran lokacinsu. Har ma yana suna ce mishi walaula rahaduka la rajamnaka, in ba dan ƴan uwanka ba da muke musu kara, su ba su tare da kai, da mun kashe ka. Ai kai ba za ka buwaye ba, ku isa ba ku bayan mu lokaci guda za mu gama da Fir'auna. Yana cewa inna haula zulmatun qalilu, waɗannan wasu ƴan tawaga ne kaɗan, kuma duka sun husata mu, sun ba mu haushi, suna abin da ba ma so, ba su gaba kimar mu, ba su gaba yawan mu, ba su gaba mulkin mu, amma sai su riƙa abu muna tausayin su ba sa ji. To na ba ku dama tunda ba su da kunya a garama mun da su. Haka Fir'auna In ana yaƙin Allah yana iya aiko mala'iku su kama muku. To menene hikima a zamanin su Annabi Musa su Allah ya musu yaƙi, mu a zamaninmu mu muke da kanmu? He kamar wancan sun yi huta ko? A'a, ai ku yi gaba da gaba da muƙiyinka a Yamai a Walam, muka ce ku tashi. A gansu sagirina, khashi'ina, zalilina. Muka ɗora musu tahiyar da ba su taɓa bai, muka ce to abin da za a yi daga Walam he kun je N'Djamena. A Corudo. Eh? Wani mota ba Corudo ba ce? Kusan kilo 2000 ne he ka yi shi. Ka bigi ramin da muke da kakanninka suka hana kwarta muke buga, kai ma da kashi bayan ka yi ciwon ka ji gida. Bi ƙurar da muke bi, ka ji ta shiƙe ka kai ka yi mura in ka je gida, guzurin mura ne kakanninka suka cinye kuɗi ba a yi kwalta ba.
ذلكم فذوقوه.
Zalikum bazuku.
للكافرين عذاب النار.
Allah ya ce don haka nan wannan shi yasa Allah ya halatta yaƙi don a ƙasƙantar da kafirai a hannunku su ɗanɗana azaba da hannunku, kuma kai husata kan da suka yi ka huci. Yanzu da Allah yadda ɗan Nijar ya husata ya ga baƙin ciki a wurin Faransa yau aka yana kalanta Allah raka taki gona, ya huce ko bai huce ba? An kama mai kama musu anan an rihe. Sai dai da ƙarƙashin ƙasa raka ce a taimaka mini, wanda taimake ka, wanda za ta taimake ka an kore su, an ce ka a ƙara ganin su, wanda ka ɗauka allolin an ritsa da su, kaka kenan. Kuma Allah na gaskiya kun ɓata, ko da yake na ga wani hoto ya hakan nan ya dawo mai kinga in yi zama, ka san ba zan ce mai kinga tuwo ba ta da kyau, in ya ce ilbare to gudu zai. Allah ta gani. Dan haka nan Allah ya ce zalika walau sha'ullahu, inda Allah ya ga dama lan tasara minhum, sai ya ba su nasara a kanku, ku ga da yadda za ku yi da su. To ya Allah bai ba su ba, ya ba ku, shin alheri ne ko ba alheri ba ne? Allah ya ce walakin liyabluwa ba'dukum,
ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
sai dai Allah ya ce a yaƙi ne don ya jarraba sashenku da sashi, a ga mai haƙuri, a ga mai gaskiya, a ga mai imani. Lokaci to je kamala.
والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Wallazina qatalu fi sabilillahi, to dole in an ce akwai yaƙi kowane ɓangare sai an rasa rai, ba a yin yaƙi wani ɓangare ɗaya za a kashe, to musulmi ma sai an kashe su inda yaƙi za a yi. To sai Allah ya sanar da mu kasassun cikin mu, ya ce wallazina qatalu fi sabilillah, waɗanda suka aka kashe su dan daga addinin Allah, falan yudilla amalahum, Allah ba zai totartar da aikin su ba, zai karɓe su ya kai ba su lada ya ba su aljanna, ba asara suka yi ba. An gane ko? Sai Allah yake cewa
سيهديهم ويصلح بالهم.
wa yahdihim, ya shiryar da su kan addinin gaskiya, wa yusliha balahum, ya kyautata al'amuransu. Sannan
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Sannan wa yudkhiluhum aljannata, ya shigar da su aljanna arrafa halahum, wanda Allah ya sanar da su ita. Je kaya da mu tsaya.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku masu imani, ku taimaki addinin Allah. In kun taimaki addinin Allah, kuka ba da dukiyarku, kuka ba da lokacinku, kuka sa mulkinku, kuka sa wadatarku, kuka sa iliminku, kuka sa daraja, kuka sa fasahaku, yansurukum, Allah zai taimake ku. Allah ya ce ku taimaki addini ne don ku samu tagomashi, ku samu daraja, amma zai iya taimakon addini. Kuma in baka yi ba sai Allah ya kame yi. Za mu ga aya a gaba. In Allah ba ka kuɗi ka ƙi yi, sai Allah ya kawo kuɗin ya ba wani shi kuma ya yi, kai ka ji zahi. Yansurukum wa yusabbit aqdamakum, Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadigan ku, ya zamanto kuna da daraja, kuna da kima. Wannan ayar za mu mata sharhi in Allah kai mu sati in dai da rai. Kun ga Allah ya taimake mu. Yanzu ku dubi magana ɗaya nake so in rihe ta. Irin cuta da aka gama kai aka ma 'yan Nijar, yau Allah ka ƙarshen ta. Kawai ta ɓangaren ruwa. Jama'a, ruwan sha.
A Damagaram, ba a Damagaram ba, a Nijar duka. Faransa da take da kashi 51 cikin ribar da aka ci. Idan aka sai da ruwa aka ci ribar jika 100, to Faransa da jika 51. To jama'a, za ka yi mamaki, Faransa hannun jari ta zuba la, domin hannun jari a wannan a ruwa menene gino ruwan ko? Bari in muku abin da muka sani yanzu. He na zo garinku Alaramma. Muna so garinku akwai ruwa, amma rijiya ce za a yi, kuma rijiyar nan ba za ta yi da siminti, kuma simintin nan akalla ana buƙatar tan 4 ko kuma kowane tan yana jika 100 100, kaga jika 400. Ana buƙatar babban mota ta tsakuwa gravier, ita kuma tana jika 100. Ana buƙatar wannan ƙarfe na jika 100. Ana buƙatar kuɗin ma'aikata su kuma aƙalla miliyan 1. Ku kuma duk garin babu wannan kuɗin. Sai na zo da kuɗi, na ce to ni ina da kuɗi zan muku rijiya, amma in ya huto ruwan tun da saida kuke, in kuka saida sai mu raƙa raba ribai. Ina da hujja ko bani? Hannun jari na sa? To ita Faransa ba haka ba ne. Shi tono ruwan daga forage, Nijar za ta zuba kuɗinta, ta yi ramce ta zuba, ta tono shi, ta yi forage forage ɗin. Wannan tiyo ɗin Nijar za ta ramto kuɗi ta sa ta biya ma'aikata. Château château da za a tara ruwan, Nijar za ta yi shi, ta ramto kuɗi ta yi. Ƙila ma a wurin Faransa ta ramto kuɗi ta yi. Injinan da suke tace ruwan da suke gyara shi, Nijar za ta yi komi. He idan ruwan ya gama ya zo gari kamar Damagaram, kamar Agadas, kamar Maraɗi, kamar wannan, yanzu kawai a sha a kai gidanka ne ka biya. Ba haka ba ne? To he Faransa ta zo ta ce to wurin wannan saidawa da yanzu tunda an zo saidawa, ku matsa in shiga, in an saida a bani kaso 51 ciki. Ka gane? Kuma sannan duk duniya ban taɓa kasuwar zalunci ba irin wanda Faransa suka mana. Idan kana shan kilowatt yake komi? Kilowatt 15. Meter cube ko? 15. Wuta ta take da kilowatt ko? Meter cube 15. To bai hiba dala 10 10. Misali in dala 10 10 ne yake. To in kana shan 20, to dala 20 20 da a da shi. Shi kana ƙara yawan shan ruwa suna ƙara kuɗi. Ita kuma kasuwa ta hankali ta arziki, yanzu na zo zan sayi bahun shinkafa ɗaya, wani zo sayi bahu 100, sai ka ce me ni ka sai da jika tara tara, mai bahu 100 jika 12 biyu. Dala cinikin na hankali ne ko? Mai bahu 100 ne kamata tara tara ko? Mai ɗaya ya saya 10 ko 12 ko? Haka ne? To su in ka sayi dewa to sun yi maka tsada. Ka san ko me yasa suka yi wannan? Suka yi wannan? Wani kafirci ne suka ɓoye. Sun san mu nan musulmi ne, muna da masallatai, kuma masallaci mutum nawa zai amfani da ruwa da alwala, duk sallah ya yi alwala. Kenan za a yi sha ruwa da yawa, to in kuka yi sallah, kana he ka yi sallah, kawai wani ɗan iska na garin sai ka he zuba ma kuɗi he ka biya. Kuma he suka ƙara kuɗin daga 100 suka mai da abin 300. Suka linka sau huɗu. Kuma da in an cire maka 300 za ka biya, da an cire maka jika 4 ne. Kuma duk wannan kuɗin aka tattara su za ta yi, kuma ko buɗe famfon kai ban ruwa iska in yana zuba, to kwantar juya yake sai ka biya. Iskan wannan kai ka sha iska. Dan Allah irin waɗannan zaluncin ka taɓa yin shi a tarihin duniya? Wai kuma gwamnatin mu ce ta sa hannu ta ce ku zo ku yi haka. Muka yi, muka yi, ku gyara ma 'yan ƙasa, suka ce la. Sai sojoji masu kishi suka ce to an rushe demokuraɗiyya. Sai ga kuma wai sai diyawo, a'a, a mai da demokuraɗiyya suka zo da bindiga, muka ce ku taho. Da Allah, me bambancin sai diyawo da 'yan kidnapper da 'yan kwanta-kwanta? Daman ɗan hashi ne da bindiga ke zawa ce kawo. To yanzu barayi ne muka kora, sai barayi 'yan uwansu 'yan sai da suka ce kuma da su. Sai ga mu ma ashe da bindiga a wurinmu, ka san shi makami yana da amfani. Da ai ka san biri biri inda ya ta kai ma Pakistan hari, biri biri ya ta kai mata hari.
Sai Abdulkadir Khan shi ma ya je musu nukiliya, tunda su da nukiliya, kai da su da nukiliya, wancan nukiliya, ku taba mu duk a mutu. Sai aka ce to za a shirya, sai kowa ya zaman kanshi. Shi yasa Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Turhibuna bihi aduwallahi.
ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Wa akharina min dunihim la ta'lamuhum.
وآخرين من دونهم لا تعلمون.
La ta'lamuhum.
لا تعلمهم.
Allahu ya'lam. Allahu ya'lamuhum.
الله يعلمهم.
Ya isa nan ba. Allah ya ce ku musu tanadin ƙoƙarin ƙarhinku, kar ku zauna ban makamai, ku sayi makamai. Da haka Niger iyo odan makamai, sai da Iraniyan ba ƙasa mai san Iraniyan ba su kama kamai masu lizami, masu cin dogon zango da masu cin gajeren zango, da bindigogin zamani masu kyamara, masu zumin ɗin mutum su kaka kusa a da ya saiti goshinka. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Za ku tada hankalin maƙiyin Allah maƙiyinku, dole arne ya soke kai. Wa akharina min dunihim, da ma wasu ƴan munafikai da suke cikin ku masu goyon bayan Faransa, su a tare da ku suke, in suka ga abin da ku tare ce eh wannan ai sulhu, ai sulhu. La ku ba kuma san ba ƴan iska ne. Allah ce in suka ga wannan makamin za su gyara, za su yi shiru. Amma kuka zauna ban makami kuna cewa a mu abin da ake muke so, in mutum ya ce ka a zamna lahiya, ce ka a zamna. Shi mugu yaren da yake ji kenan, ai bai san ba Allah. Kun gane ko? Allah ta'ala samu dace. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana bil khairi mimma a'taita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك الله بجميع ذنوب الخطايا ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.